Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Za mu muku bayani kaɗan akan nikah, aure. A Nijar gaskiya akan aure abubuwa da yawa yana faruwa. Kamar yanzu auren shi da kanshi akwai zai zama mustahabbu ne, yana da lada. Kamar mutum yana da sha'awa amma bai ya tsoro ya je ya aikata wanda abubuwa wanda bai da kyau ko ya je ya yi zina, wannan a nan mustahabbu ne, ba dole ba ne. Amma ya zamanto yana da sha'awa kamar zai faɗa ma mata, a nan dole wajibi ne ya yi aure, nan dole ne. Kuma zai zama Muharram ne aure, ya yi auren ma haramun ne a kan shi. Ya zamanto bai ya iya ya yi sunna da mace kawai don ya aure ta ne, kuma bai ya iya ciyar da kai, ya ciyar da ita kai. A nan gaskiya yin auren ma haramun ne, kuma ya zamanto makuruhu ne. In babu yana da ƙarfin yin sunna kuma bai ya da abinci dai da kyau da wurin abu, wannan a nan gaskiya makuruhu ne mutum ya yi aure. Kenan ba ko da yaushe ba ne mutum ya halatta mashi ya yi aure. Yanda muka faɗi, in dai ya zamanto yana tsoro ya je ya faɗa ma mata, kamar zai faɗa ma mata, wannan dole ne ya yi aure. To kuma ya zamanto aure a Nijar ka gani yanda ake yi, sai a ce a zo tambaya da ga kuɗin tambaya, ga kuɗin balis, ga kuɗin sadaki, kuma a ce ga mace ga miji, kuma a ce na tambayi ɗiyanka na baka, sai a ce aure bai ɗauru ba. Nan aure ya ɗauru, ba dole ba ne sai a tsaya a je a yi biki, a sa lalle ko a yi kiɗa ko a raba goro. Wannan ba shi ba ne aure. Wannan wanda na faɗi shi ne aure arkanikin nan. Ya zamanto akwai mace, akwai miji, kuma sun yarda su biyu duka. Ya zamanto akwai waliyikin mace, kuma ya zamanto akwai wakilikin miji, ko ya zamanto mijin shine wakili, kuma a ce an yarda, akwai shaidu guda biyu. Kenan a gurin nan ya yi shaidu yawa ma, ba biyu ba ne, ya yi guda biyu. Kenan kaga nan aure kawai ya tabbata, ya zama matar shi, ba dole ba ne a jira sai ya yi wani biki wani abu. Amma kuma sadaki, waɗansu su Malik suka ce dole shurutukin siha da sadaki. Amma duk da haka sadaki haƙƙin mace ne, kamar yadda kake ciyar da ita. Kenan a nan ko baka ba da sadaki ko daga baya kana iya ba da, zai zama bashi, kuma tana yiwuwa mace ta bar ma mijin ma gaba ɗaya. Kenan sadaki gaskiya wajen jamhur bayya cikin arkan, bayya cikin shurutkin aure. Kenan yadda na faɗin nan ne, a zamanto mace da namiji suna nan kuma sun yarda, ga waliyikinsu, ga shaidu guda biyu, kawai shine auren. In an ce na tambayi ɗiyanka na baka, ya ƙare. Ba dole ba ne sai a jira wurin biki ko kwasa lalle ko a tara malamai a ce su yi fatiha. A'a, kawai ran da dai an zo an tambaya, an ce gashi na yi tambaya na ba da, gashi ya biya kuɗi kaza sadaki, gashi ga waliyikin, ga wakilikin miji, an yarda, sai ya ce Allah ya sa albarka, shikenan shine aure ya ƙare. Kuma na biyu, in ya zamanto mace za ta yi idda, idda iri guda biyu ne, ya zamanto iddan saki ne ko iddan rasuwa ne. Kenan mace in dai an yi aure da kyau, an yi sunna, an tara da mace, wannan shine ya tabbata, aure ya ƙare. Kenan babu wani su abu gardamomi akan iddan. Kenan a nan mace in ka rabu da ita, in rabuwa ce ta fari ne, ta biyu ne, kenan a nan dole sai ta cika idda. In wata 3 ko ta ga jini uku, in ba ta gani jini, in ba ta kai jini uku ba, har ka zo ka ce kana so ka maida ta, shikenan sai ka maida ta. Amma sakin ana ɗaukan shi saki ne, wannan ya tabbatu saki. Kenan saki guda biyu maka saura. Kuma in ya zamanto mace miji kuma za a yi gado tsakanin, dole ne ta gade ka in dai baka Iddan bai ƙare ba, kai ma kana iya ka gade ta. Amma idda in ya ƙare, gaskiya babu gado. Kenan in dai tana gidanka kuma tana iya ta, yaran kuma suna gadonka in dai ya kai wata 6 yaron, kuma likitoci sun tabbata kawai yaronka ne. Amma in ya zamanto kai inkar, wannan gaskiya za a tafi wajen alƙali sai a yi li'an, a ce bai yarda ba. Wannan aure cikakke ne yadda muka faɗi. Amma ya zamanto mace an yi aure ba tare da ita ba, kuma ba a yi sunna ba, ba a kawo ta ba kuma. Ko na biyu, an kawo ta amma ba su yi sunna da ita ba, sun keɓe a ɗaki guda amma ba su kwana ba. Kenan shi nan akwai garramomi. Amma in ya zamanto mace haka, in ta zo gidan, ba ta zo gidanka ba, baka tara da ita ba, a nan babu garrama. In ka sake ta, batta idda, kawai sai ta je ta yi wani aurenta daban, in dai saki ne. Kenan a nan kuma in ka ce za ka maida ta, dole sai ka sake aure, tunda ba ku tara da ita ba. Kenan a nan akwai bambanci da matarka wanda take gidanka ka tara da ita. In ka sake ta kafin idda, kana iya ka maida ta kafin ta ƙarasa iddanta na wata 3. Amma in ba ku tara da ita ba, a nan gaskiya in ka sake ta, kenan ba ta tsaya ta yi idda ma, tana iya ta yi aurenta kamar yadda za ta auri wani. Kai ma haka ne, in kana so ka maida ta sai ka aure ta, sai an zamna an nemi shaidu da waliyi da kuma an biya maharkin nan ko sadaki wurin waɗansu. Kenan kaga rashin yin sunna da mace zai sa in ka sake ta ba kamar matanka ba ne. Amma saki kuma za a yi ɗauke shi an yi saki guda. Amma in ya zamanto an keɓe muku guri guda, kun kwana a ɗaki guda, amma baka tara da ita ba, nan akwai malamai sun yi garramomi. Jamhur suka ce nan ma kaman ka aure, kaman matanka na gidanka ka tara da ita ne, tunda ka yi komi da ita, kawai jima'a ne ba ku yi ba, jima'i ne ba ku yi ba. Kenan a nan wajen jamhur suka ce kawai aure ne, in ka sake ta kana iya ka maida ta kafin ta ƙare iddanta. Amma su Hanabila suka ce la la la, in dai baka tara da ita ba, kawai in ka sake ta babu wani iddan da za ta yi. Kuma in za kana so ka sake maida ta sai ka aure ta tukunna. Amma auren ana ɗaukan ta sakin ta, an za a ɗauke ta ka sake ta da farko. Amma kuma in mutum mata mijin ta ya rasu, a nan gaskiya gaba ɗaya malamai suka ce babu garramomi. Ka yi sunna da ita, ba ka yi sunna da ita ba, a nan za ta yi idda, dole ta yi wata 4 da kwana 10. Kuma in kana so kuma za ta gade ka. Kenan dole akwai gado tsakaninku, in dai ko ka tara da ita ko baka tara ba. Kenan akwai bambanci da mace an sake ta da mace mijinta ya rasu. Kuma akwai waɗansu ma suna tambaya akan wannan, suna cewa matan da ba tara da ita ba tana cin gado. In dai ba tara da ita ba, in ba a yi saki ba, ba sake ta ba, ko baka tara da ita ba, tana gade ka. Kuma in dai kuma baka tara da ita ba, in yaro aka haifa, yaron nan gaskiya babu gado tsakaninku, tunda ba yaron ka ba, ɗanka ba ne, tunda baka tara da ita ba. Ko aka ce ko kana bulaguro kai aure, matan baka gama ganta ba har kuma ce tana da ciki har ta haihu, wannan yaron ba zai gade ka ba. Amma ita tsakaninku akwai gado, kuma matarka ce. Kenan a nan ka gani akwai bambancin yaron da aka haifa da matan. Wurin waɗansu suka ce in dai ko da ciki ne ma in ka aure ta, auren ya yi, waɗansu malamai. Waɗansu suka ce a'a, kawai babu aure, dole sai an sake aure bayan ta haihu. Kenan matan da baka tara da ita ba, in ta haihu ɗan kawai ba naka ba ne, babu gado tsakaninku. Wassalam. Mutane in ba su gane ba su sake tambaya, insha Allah za mu ba ku bayani akan aure. Wannan abin zai amfana mana. Abonen nan ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.